Layi da muke shine layi na daidai. Mun tabbatar da cewar abin da muke, yaƙin da muke da gwagwarmaya da muke yi, muna yi ne don mu taimaki al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya. Wala Allah wani yana ganin shi ya kawo makura ko ya kawo wato bus stop inda zai sauka. Ita tafiyar siyasa kamar tafiya ce ta hais. Kana ciki, direba na ciki da fasinjoji. Fasinja mai haƙuri shine zai iya tsayawa har a kai ƙarshe. Amma fasinja ɗan fasa-fasa mu sha ruwan kwai zai iya sauka a kowane gaba ta inda bus ta tsaya ko ma ya fita ta window, yana ganin shi ga inda ya kamata ya tsaya, musamman in yake gittawa ya ga inda ake soya farfesu ko wani abu, kanshi ya buge shi, sai ya ga bara ya tsallaka can. Wala Allah inda za a je ba abinci za a ci, wala Allah shi wahala yake ganin za a sha. Duk irin waɗannan abubuwa za ka same su a cikin siyasa. Shi yasa duk magoya bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko ina suke a faɗin Najeriya da ma ƙasashe na ƙetare, na tabbatar da cewar duk inda injiniya ya sa kafarsa za mu mai da tamu mai wurin, kuma muna tare da ku, muna tare da dukkan masoya gaskiya, mutane masu aƙida. Canja ra'ayi na siyasa ba abu ne mai kyau, domin inda ka fita ka tafi, idan kana tunanin kamar wani wuri ne mai kyau ko wani wuri da kake ganin za ka samu biyan buƙata, ba lalle ba ne za ka samu biyan buƙata. Dole sai an yi haƙuri. A shekara ta 2015 a Kwankwasiya an ɗauko gwamna ne, yanzu an ce ya zo ya takarar gwamna. Ba dan ya fi kowa ilimi ba, ba dan ya fi kowa dacewa ba, sai dan me? An duba cewa kamar ya fi kowa shekara, aka ce ya zo yi. Ba laifi ba ne ka ɗau dattijo ka saka a gwamna, ba laifi ba ne ka ɗau na tsaka tsakiya, ba laifi ba ne ka ɗau matashi kamar kai da muke hira da kai a ce an saka a takarar gwamna. Abin da ake so shine ana son waye zai iya tuka motar ya kai al'ummar jihar Kano ga layi ko kuma ga masauki wanda yake yafi na jiya. Shi yasa aka saka wannan gwamna. Kuma abin da ake magana abu ne na bin layi, ka bi layi ka zama gwamna ne yanzu ya zama a wancan lokacin, mataimakinsa ɗan Kwankwasiya ne ya zama, wasu sun tafi majalisar tarayya, wasu majalisar dattawa, wasu na majalisar jiha, wasu sun zama ciyamomi. Kaga an ba da ƙofa, waɗanda ba samu dama ba sai kuma sake tahowa su biyo layi. Waɗanda wanda ya abin kirki ya zauna, wanda bai abin kirki ba mutane su yi masa hukunci da lokacin hukunci yayi. Shekara ta 2019 abu ne mai sauƙi. Aka ce to wancan da aka saka shekara ta 2015 ya bijiri, ya tafi, ya ce shi ala kashe shi ma, shi wannan tsarin nama bai yarda da shi ba. Shikenan a cikin mu yan uwanmu da muka rage an ce wane shi ya kamata ya zama gwamna, wane ya zama deputy gwamna, wane takarar sanata, wane takarar kaza, wane takarar kaza. Idan ka dubi tsarin kaga wasu sun sake matsawa gaba kenan, an samu promotion. Kuma wanda aka saka da waɗanda suka fita ba wanda a cikinsu zai ce maka ya fi Abba ƙwarewa ko kuma a Abba ya fi shi. A'a, an duba ne waye kamata a saka kuma waye rabon yake kansa. Allah ya rubuta Abba ne rabon ne yake kansa. Me ya kamata a yi? A yi haƙuri, a zo a mara ma Abba baya, Abba ya zama. Wata rana wanda yake neman gwamna yake takara ko yake ganin shi ba masa daidai ba, in yi haƙuri Abba ya yi gwamna, wata rana shi ma sai ya zo ya gwamna. Idan Allah bai rubuta masa kuma zai gwamna ba, duk yanda ka so ya zama gwamnan ba zai zama ba. So shi yasa rayuwa yar haƙuri ce, rayuwa yar bi ce, ka bi kai ma sai a bi ka. Idan ka ce ka balle ka tafi wata ɓangare ta wani ɓangaren adawa, su ma can suna da rigimar ta masu neman gwamna, su ma suna da rigimar ta waɗanda suke son a sa su a mukamai, su ma suna da rigimar ta cikin gida. Idan ka koma wurin kai kanka baka san ya ma za ka samu wannan ɓangaren ba.
To ai sai a ce watakil ko alƙawarin gwamnan ne yanzu za a iya cewa misali kai ma watakil ko wani tayi ne bai kai da za a yi maka tsallaka ka koma can ba, kamar yadda ka faɗa a maganar ka cewa ɗan siyasa yana iya canza sheka daga nan ya koma nan. To ya kake a matsayinka, shin wani tayi ne bai kai ba ko kuma kai dai kana nan tare da tsarin?
Idan ni in suna da aljanna da za su bani, aljanna wadda duk wanda ya aikin kirki Allah subhanahu wataala ya sa shi aljanna, in suna da ita za su bani zan koma, in ba su da ita shikenan ba ma sai sun zo sun bata lokacin su ba. Inda nake na gode ma Allah kuma babu abin da na rasa inda nake. Tsarin Kwankwasiya ne da shi, tsarin Kwankwasiya nake yi. Su daga duk wanda yake tunanin wai zai mu wani tayi ma kare ma ya bata lokacin bakin sa, domin ka zo ka yi min tayi ma ba yadda zan yi ba. Ni ba kwaɗayayye ba ne, ni ba buri na in zama sai na bi gwamnati ba. Da ita da babu ita ni ba ta dame ni ba. Dan ka zama mai mukami ba za ka gana a ofis ɗinka ba, ba da sana ka ce ma wani ya zo. Ni ba na abu nake nema a wurin kowa ba, ina nema a wurin Allah da ya halicce ni ya halicce su. Shi ne ya sanya rayuwa za ta kasance, shi ya san ina zai saka ka, shi ya san me zai baka a san da ya so.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe wani saƙo za ka tura ga al'ummar Najeriya kan shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To babban.